Sai kuma wani mai tambayar daga Najeriya.
Sunana Ibrahim Muhammad. Wato tambaya na a nan shine, tun bullar wannan cuta ta coronavirus shine mutane suka mai da hankali akan shin yaya za a yi a tsaida wannan cutar, amma har yanzu ba mu samu cikakken bayanin ya aka yi ake kamuwa da wannan cutar ba. Muna son mu sani ya ake kamuwa da wannan cuta.
To Aishatu Muhammad, me za ki ce game da wannan tambayar?
Yanda ake a kamu da cuta shine kaman cikin lumfashi haka, in mun yi kusa ƙwarai da mutum, kenan ba a kiyaye ba da wannan tazara, yauwa cikin lumfashi ana iya a ɗauka. Ko kuma mutum yana da ƙwayar cuta a cikin hannun shi, idan aka gaisa da shi sai ya yiwu a ɗauka. Ko kuma ƙwayar cutar mutum ya taɓa wani wuri ba su mutu ba ƙwayoyin cuta, kuma kai ka zo ka taɓa, in ka taɓa hancinka ko ka taɓa idonka ko ka taɓa bakinka, daga nan sai ya shiga cikin jikinka sai ka ɗauka.
Har yanzu ina tare da ke, ya za a yi tsakanin iyalai fa, kasancewan in ana ba da tazara ga wanda baka sani ba, waɗanda suke cikin iyali fa, ya wannan zai kasance?
Cikin iyali ma ya kamata a waye kai, tunda yanzu ya zama matsala ce babba wadda take cikin duniya gaba ɗaya. Kenan yara da manya duka kowa ya kamata ya riƙe wannan takunkumin.